Assalamu alaikum. Yauwa, yau ma gashi nan na zo, yau muna 8 ga watan Disamba 2024. So insha Allahu za mu nuna muku yadda ake trading da price action. So za mu ɗan je mu dudduba mu samu opportunity mu yi trading. Kun san shi price action, in dai za ka shiga kasuwa, to in Allah ya yarda ko yaya ne za ka ɗan ƙuƙuta ka samu opportunity, ka samu opportunity. To nan ga wani double bottom. Yes. Yeah, mun shiga da buy saboda nan double bottom mun sami engulfing yayi unfolding da a bullish hammer. So duk da muna major downtrend, duk da muna major downtrend based on EMA, amma insha Allah wannan definitely saboda nan ba key level. Shi yasa muka tafi da bias. Kun san shi price action, in dai za ka shigo in Allah ya yarda to za ka samu opportunity. Sai dai kawai idan ya kasance kai mai haɗama ne, in ka daɗe a kasuwa to za ka iya ɗan samun matsala. Amma insha Allahu in dai ka shigo kowace irin kasuwa ce, ko crypto ko volatility ko ma wace iri ce, so insha Allah za ka ga ka samu opportunity ka yi trading. So kun gani ya ba mu riba. CADJPY. Amma fa wannan yanayin yadda wannan candle ɗin yake ya nuna kamar akwai sellers a wurin. Saboda ƙarfin major downtrend. Amma dama at least sai ya yi wannan saboda flat EMA ɗin nan yakan iya ya ƙi. Kaga ga yanan ya yi gap down ya ci gaba da tafiya. Sannan nan in ka lura ka ga tweezer top, duk da cewa wannan green green candle ne, amma tweezer top. Sannan wannan candle ɗin kuma yana ƙoƙari ya gaza breaking higher high. Wannan yana breaking higher high na wannan candle ɗin. So kaga kar ka ce za ka tafi nan ma da baya saboda shi ma wannan tweezer ya yi maka tweezer top, bai yi breaking higher high na wannan ba. So ka samu losing momentum. Wannan risk ne ka ce za ka tafi da bias. Duk da ya yi gap down. So kaga still saboda mai ƙarfi na double bottom. So anyway, bari mu je mu nemi wani. Nan kuma ga zone, ga momentum. Amma major trend ɗinmu uptrend ne. Major trend up, minor ranging based on Bollinger.
So bari mu jira wannan muga me zai yi. Ya muna hammer sannan ya gap up. Za mu rabu da shi. Eh, duk da muna zone. Ya ga ya mana bearish hammer continuation ce. Sannan ya ƙara yin gap up. So kaga akwai probability kila market zai ƙara yin ƙasa. Sai mu jira mu ga wannan candle ɗin me zai yi. Eh. Gap up. Market ya ƙara yin gap up. So kaga ya juya, sai mu rabu da shi. Saboda yadda market ɗin ya taho, in ka lura yana gap up, gap down, sai ta ci gaba da tafiya. So akwai risky mu tafi da bias a nan wurin gaskiya, saboda gap up ɗin da ya ƙara yi a nan. Duk da mun zo two deviation fa. Eh, ka gani? Kaga sai muna weak candle. So bara mu rabu da shi. Mun fi son mu samu opportunity mai kyau. Bara mu gani. So kun san haka fa za mu yi ta haƙuri har sai mun samu opportunity. Eh, shi trading ɗan haƙuri ne da jira. Ɗan haƙuri ne da jira. Kar ka je inda ba ka da certainty ka je ka shiga trading, sai ka samu matsala. Eh, sai ka samu matsala. Amma inda ka san kana da guarantee.
Kun san ba ma da tsawwalawa kai, amma muka ga ba mu samu opportunity ba, sai mu haƙura da trading ɗaya. Saboda mun fi son To, ga bidiyon namu yana neman ya tsayi, ya kai minti 11. Ga pullback. Mun yi missing wannan opportunity. Inverted bullish hammer, engulfing. Amma bari mu jira wannan candle ɗin mu gani. Eh. Marubozu. Bari mu samu ya muna rejection. Kaga ya fusga da ƙarfi ya tafi. To, bari mu rabu da shi. Kasuwar gaba ɗaya gaskiya ni bana duk sai a hankali. Yes, ga ma engulfing zone. Yauwa. So ina ga jira ya ƙare. Ya kaga kuma yana ƙoƙarin juyawa. Yana ƙoƙarin juyawa. Yes, gap down. Ya yi gap down, so zai ƙara sama insha Allah. Eh, duk da nan muna engulfing zone ne. Amma kaga ya riga ya juya, ya yi closing a wannan zone ɗin, ya juya. So sai muka samu gap down. So wannan candle ɗin bai gama ba. Eh, wannan candle ɗin bai gama ba. Bari in zana muku zone ɗin ku gani. Kaga zone ɗinmu nan? Ka gani? Kaga zone ɗin nan. So kuma in ka duba yanayin market ɗin, structure market, ku kalla strong bias. Eh, strong bias. Kun gani? Saboda kaga nan zone ne, engulfing zone. Structure market ɗinmu yana higher high, higher low, higher high, higher low. Ka gani? Sai higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, ka gani? Higher low. Sai market wayannan candle multi bar sai suka yi engulfing ɗin wannan candle ɗin. Sai market ya dawo, ya yi closing exactly a zone, exactly cikin zone, kuma ya rejection. So wannan da na zo na sami wannan candle ɗin, na ta zai kulle ne shi ma a red. Na samu three black cross kenan. So definitely sai market ya juya ne, inda wannan ma bai juya ba. So sai wannan market ɗin ya juya. Amma da ya juya, bari ku gani. Da ya juya, wannan candle ɗin ya ƙara yin gap down exactly a inda wannan a bullish hammer ɗin ta buɗe. Kai, to ban da ma caji. So still ka san dole wannan candle ɗin bai gama ba ne, shi yasa. So shi yasa na yi trading. Wannan kuma double bottom, shi yasa na tafi da baya saboda bullish hammer.
In the middle of the trends, nan wurin trending bai gama ba. So shi yasa nan ma na tafi da bias. So na gode, sai anjima.